Waɗanda suke waccan magana, to magana ce wadda take babu yadda za a yi hankali ya ɗauka, matuƙar inda gaske suke yi. In dai haramun ne a je dinner, haramun ne a yi irin wannan taron, to ya kamata da in an tashi caccaka, a caccaki Kabiru Gombe, a caccaki Rabi'u Musa Kwankwaso, a caccaki Mangal, a caccaki duk wanda ya zo wannan taron, kar wanda aka cire. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gurguje, kamar yadda aka sani, a yau wuni ne wanda muke gabatar da karatunmu na Umdatul Ahkam, wanda kamar yadda muka sani, satin da ya gabata mun kai ƙarshen babu fi mazi wa gairi. Insha Allah a yau za mu tashi babul ghusl min al janabati. Za mu tashi hadisan da suke magana ko babun da ke magana kan abin da ya shafi wankan janaba. Da farko, kafin mu ci gaba da karatu, akwai ɗan bayani a taƙaice. Bayanin da nake so ne a taƙaice, akwai maganganu guda biyu. Magana ta farko, akwai ɗaurin aure da aka yi na yarinyar gidan tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso da yaron gidan, ko in ce ɗan gidan Mangal wanda yake Katsina. Da farko akwai abubuwan da suka faru a gurin wanda ko shakka babu na ga kamar sun ɗan tayar da kura. Da dai wani ne magana akai ba, amma dai wasu dalilai sun sa zan yi magana saboda wasu abubuwa guda biyu. Abu na farko, kai tsaye, akwai waɗanda suke attacking na malamin da ya halarci wannan taro, wanda wannan malamin ba wani malami ba ne, shine a Sheikh Malam Kabiru Haruna Gombe. Na farko, akwai waɗanda suke ganin rashin dacewar Malam Kabiru Gombe na zuwa ainihin wannan wuri. Akwai kuma waɗanda suke ganin cewa zuwansa ba wani matsala ba ne ba, ba laifi ba ne ba, saboda tunda su ba su ga wani laifi akan zuwan da yawa. To ni yanzu ba magana zan yi akan bai laifi ba da ya je ko da ya laifi, kurin magana ɗaya zan yi akan zuwansa, ko in ce akan masu attacking na zuwan. Maganar da zan yi shine, da farko dai yana da kyau mu sani a matsayinmu na musulmai, mu sani duk inda Allah subhanahu wata'ala cikin Alkur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Kamar can da ya ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ya ce mai udkhulu fi silmi kafa. Sai Allah ya ce ku shiga musulunci baki ɗaya, kar ku rage komai. Ma'ana kar ku yi imani da wani ɓangare na Alkur'ani kuma ku ƙi yin imani da wani ɓangare. Shine udkhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Allah subhanahu wata'ala wannan kiran da yayi ya shafi Kabiru Gombe, ya shafi su Rabi'u Musa Kwankwaso, ya shafi Simangal. Haka kira da Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi a cikin Alkur'ani, ya ce inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinzir ko wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bi, ko ma uhilla bihi li ghairi llahi bi. Duk inda Allah subhanahu wata'ala ya ja kunne, ya kira, in dai na haramci ne to bai cire kowa ba, haka in dai na halasci ne to kowa ya shiga ciki. Abin da nake son ne magana akai shine waɗanda suke ganin rashin dacewar zuwar Kabiru Gombe gurin, in dai haramun ne gaba ɗaya zo a haɗa fatin, ya kamata da za su tashi yin wa'azi sai su yi adalci, sai su har akan su Rabi'u Musa Kwankwaso da su Mangal da suka je wannan gurin dinner ɗin, dan ya kamata kar a cire kowa. Domin me? Domin bai kamata shi a ware shi ba matsayinsa na shi dan ana ganin shi malami ne kurin a dinga shan ruwan dan wake a kansa. Dan ya kamata kawai in dai haramun ne to kurin kar a yi munafunci, kar a yi zagaye-zagaye. Domin abin da ya haɗa mu da wasu kenan a dinner da ta faru ta gidan ɗan gidan Professor Mansur wanda ya wuce.
Wato mun yi zargin su da cewa dama sun yi ne don su yi attacking ɗin baban, su yi attacking ɗin yaron saboda wani personal interest nasu. Kuma wannan abun ya fito fili, domin gashi an wayi gari a gidan Rabi'u Musa Kwankwaso, ko ce a dinner ta gidan Rabi'u Musa Kwankwaso, an samu abu mai kama da wannan. Amma saboda tsabar munafunci, waɗanda suka yi attacking Professor Mansur a can, sai gashi ba su yi attacking Rabi'u Musa Kwankwaso ba da iyalansa. Sai suka zo suna attacking Kabiru Gombe kaɗai. Shi ma sai na fuskanci an yi attacking ɗinsa ne saboda bai da soja, bai da ɗan sanda, kurin shi ba zai iya yin wani abu ba, ko shi ba wani ɗan siyasa bane, ba wani bajimin watakila hamshakin mai mulki bane wanda watakila idan caccakar ta yawa zai iya yin maganin abin. Kurin ne abin da na fahimta kenan. Ba wai ina haramta ba, ina halatta dukkanin abin da aka yi a wurin ba, amma dai ni abin da nake magana shine lallai ya kamata mu san mu gane wani abu guda ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Kar jin haushin waɗansu mutane ya sa ku kasa yi musu adalci akan wasu dalilai ko akan wani abu. Saboda haka, ko shakka babu, waɗanda suke waccan magana, to magana ce wadda take babu yadda za a yi hankali ya ɗauka, matuƙar inda gaske suke yi. In dai haramun ne a je dinner, haramun ne a yi irin wannan taron, to ya kamata da in an tashi caccaka, a caccaki Kabiru Gombe, a caccaki Rabi'u Musa Kwankwaso, a caccaki Mangal, a caccaki duk wanda ya zo wannan taron, kar wanda aka cire. Wannan shine ka'ida kuma shine adalci. Amma matuƙar ba ya haka ba, aka ware wani guda ɗaya ake caccakar san, an yi magana sai a ce a matsayinsa na malami bai kamata a gan shi a wurin ba. To ni kuma sai nake da tambaya: a matsayin gurin na me? Gurin mutunci ko gurin rashin mutunci? To in gurin rashin mutunci ne, to ba shi kadai ne bai kamata a gan shi a gurin ba, har sauran. In ko gurin mutunci ne, to ya kamata kenan a gan shi a gurin kamar yadda aka gan shi. Wannan shi ne iya magana ta. Sannan maganar da nake so ne akan shi ainihin taron na farko, ko in ce taron ɗaurin auren, akwai waɗanda suka yi wannan maganar da na ta Kabiru Gombe, amma ni wannan bata dame ni ba. Ni babban abin da ya dame ni shine gashi zan yi magana akai. Idan ba mu manta ba, mu yan arewa, arewacin Najeriya, ko shakka babu sanin mu ne ya daɗe da kamawa da wuta, ma'ana ya daɗe cikin halin wayyo ni yasu, ya daɗe cikin halin ha'ula'i. Mun daɗe muna neman agaji, muna neman ɗauki. Idan ba mu manta ba, shi ya sa ma lokacin da muka ga alamun arewar ta taho wargajewa ga baki ɗaya ƙarƙashin mulkin Goodluck Ebele Jonathan, aka haɗa kai da musulmanmu da waɗanda ba musulmanmu ba, ko in ce aka haɗa kai musamman da musulmanmu da waɗansu daga cikin kiristocinmu na arewa da 'yan siyasarmu na kowace jam'iyya, ba a yi ƙasa a gwiwa ba sai da aka ga Jonathan ya ci ƙasa a wancan lokacin. Saboda me? Saboda iya lissafin ɗan arewa, Jonathan shine matsalarsa. Bayan an zaɓi Buhari, ƙarƙashin waccan guguwar tafiyar da Buhari ya fara mulki, ko kaɗan ko kusa ɗan arewa bai ga canji ko ɗaya ba. Balma sai aka zo ana komawa baya, ko sai aka zo ana ci baya, sai da 'yan arewa suka gwammace da sun sani ma, waɗansu suke ganin ma da sun sani ma ba su ma kada Jonathan ɗin ba, da ma shi ya ci gaba da mulki. Abin da ya faru kenan a wancan lokacin. To abin da nake so in kawo muku shine, a wancan lokacin, in ba ku manta ba, a ƙarshe ƙarshen mulkin Buhari akwai wani gagarumin ɗaurin aure da aka yi na Yusuf ɗansa, wanda wannan ɗaurin auren kusan balahira da badakalar da aka yi ta ninninka wacce aka yi a ɗaurin auren ɗan gidan 'yar gidan Kwankwaso ɗin da ɗan gidan Mangal. Domin ɗaurin auren 'yar gidan Buhari an yi wasu abubuwa guda biyu waɗanda har yanzu a tarihi na ɗaurin auren wani da aka taɓa yi wanda ya riƙe wani shugabanci a Najeriya ba a taɓa yin irin wannan ba. Na farko, sai da aka wayi gari a ɗaurin auren gidan Buhari wanda aka yi a garin Kano, sai da aka wayi gari a airport, ba in ji ni ba, in ji 'yan jaridun da suka je suka halarci gurin, jirgin sama sai da ya zo yana gosulo a airport. Gosulo, aka rasa inda za a saka jirgi saboda tsabar mahalarta ɗaurin auren sai da suka cika Kano ta aka dinga gasar hawa jiragen sama. Bayan an yi gasar hawa jiragen sama a ɗaurin auren ɗan gidan Buhari, ba abin bai tsaya nan ba. Sai da aka zo gurin dinner aka zo ana raba waya iPhone, wanda a lokacin idan aka ga iPhone a hannunka kurin an san ka riga ka gama shan kwana, ka ƙura lamba. Ita aka dinga rabawa a cikin take away, aka dinga ɗaukar iPhone ana ba mutane ɗaurin auren yar gidan Buhari. A bayan wancan halin da Buhari ya sa mutane a ciki na wayyo ni nasu, na halin ha'ula'i, na bala'i da kallaga da mayata da talauci da yan arewa suka tsinci kansu a ciki, a haka a ɗaurin auren ɗan gidan Buhari aka yi waccan badakalar. Yan arewa, kar ku manta, bayan an yi wancan an gama, kun ga kai tsaye waccan tsokana ce ga mu yan arewa, dangwale hanci ne a lokacin da mutanen da suka samu cikin fatara da yunwa da halin ha'ula'i suka nuna halin ko in kula, a lokacin suke waccan facakar da kuɗin 'yan Najeriya, ko da kuɗin mu 'yan arewa.
Ko in ce suka shiga ƙarƙashin inuwar mu, muka dangwala musu ƙuri'a, suka zama waɗansu. Kuɗin da suka samu ba su taimake mu ba, har ma watakila a cikinsu akwai waɗanda sun haɗa da rabonmu suka zo suka yi wancan facakar. Kaga ƙarshen cin mutunci kenan. Wancan bayan ya wuce na zamanin Buhari, kun ga har yanzu daga sanda aka yi ɗaurin auren ɗan gidan Buhari har yanzu ba na jin an yi shekara 3. Kuma daga lokacin zuwa yau Najeriya ƙara, arewacin Najeriya ƙara wargajewa yake, ƙara shiga talauci yake, ƙara shiga bala'i ta harkar arewacin Najeriya yake. Wai ana wannan rintsin, gashi can a Sokoto da wani yanki na Kebbi, waɗansu mutane da ake kira Lakurawa suna nan fa, idan labarin ya zama gaskiya, suna fafatawa da sojoji. Kaga arewa ana cikin yaƙi, ana cikin halin ha'ula'i. Waɗansu sun rasa iyayensu, wata ta rasa mijinta, wani yana nan yaro ne bai da abin da zai ci, ko in ce bai zai iya neman kuɗi ba, ya rasa babansa, maraya ne. Waɗanda suke a cikin irin wannan halin suna nan a arewacin Najeriya, arewa maso yamma, ba za su irgu ba. Amma ana cikin wannan rintsin, waɗannan mutanen da suka yi taro a ɗaurin auren gidan Rabi'u Musa Kwankwaso da gidan Mangal, ba mu gansu sun yi taro kwansu da kwarkwatarsu don tsamo arewacin Najeriya da mutanen da suke cikin wancan bala'in ba. Muka gansu sun taru a wancan ɗaurin auren. Kuma ba nan kawai aka tsaya ba, daga Abuja aka dinga hawa jirgi Air Max kyauta, jirgi ba, ba mota ba. A wannan lokacin ko mota za a ɗauke ka daga Abuja a kai ka Kano, a ce bonanza ne, kyauta ne, lallai za a kalli wannan bonanza sosai a ƙara kallonta. Sai aka waye gari ba wai mota ba, ba bus ba, ba Sharon ba, ba GLK za a shiga ba, jirgin sama ake ɗiban mutane daga Abuja bonanza a kai su Kano, a ɗebo su daga Kano bonanza a dawo da su. To lallai ya kamata mu talakawan arewa, mu 'yan arewacin Najeriya, wa inda mu kuke mulka, mu tambaye ku me kuke nufi. Dan ya kamata mu tambaye ku, wai shin wai ku menene kuke nufi da irin wannan tukin tsayen da kuke mana? Dan dole a tambaye ku. Duka ba ku yi taro don wancan ba, wanda shi ya fi cancanta mu ga kun haɗa kai saboda tsamo talakawanku waɗanda a kansu ne za a tambaye ku. Na rantse da Allah, wallahi summa tallahi, kowannen ku wallahi ya shirya tambayar da bai da amsar ta a gaban Allah. Ko ya shirya ko bai shirya ba, wallahi ya shirya tambaya, ya shirya amsar da zai ba wa Allah. Domin wannan shine asalin cin amana. A lokacin da talakawan ku suke kwana da yunwa, suke mutuwa waɗansu da yunwa, waɗansu an kashe iyayensu, waɗansu an kashe mazajensu, waɗansu an kashe musu ƴan uwa, abin bai lafa ba, yanzu ne wutar abin yake ci. A lokacin kuke yin wani taro a matsayin taron ɗaurin aure. Ba mu hana ku taron ɗaurin aure ba, domin babu wanda zai ce bai kamata ku yi ɗaurin aure ba ko haramun ne ku. Amma a yi wannan rintsin da ake ciki, irin mu'amalar da ya kamata mu ku yi mana kenan, mu 'yan arewa, tambayar da za mu yi muku kenan. Ku zo ku yi shagalinku a gabanmu, wasu cikin ku su yi adon gwalagwalai a jikinsu, wasu su dinga riƙa daloli, dollars na America, a lokacin da ake wancan halin. Kun ga da kanku da kanku kuna gayyato kiyayya tsakaninku da talakawan arewa. Da kanku kuna gayyato a gaya muku bakar maganar da hankalinku ba dole ba ne iya ɗaukanta. Saboda me? Saboda aikin da kuka kasance kuna yi a aikace. Domin babu al'ummar da manyanta za su dinga aikata wa ƙananunta irin abin da manyan arewa suke aikata wa talakawan arewa. Ba al'ummar da za ta yi wannan. Al'ummar ta ce tana neman ci gaba, al'ummar ta ce tana neman gyara a cikinta, babu inda za a samu irin wannan. Duk duniya ba taɓa samu ba. Saboda haka shi yasa ni duk da ake magana Kabiru Gombe ya je gurin wa'azi, a ya je gurin walima ko ya je gurin dinner, kwata kwata ni wannan ma bai dame ni ba, saboda na gano su yan arewa ma ba su san akan me kwata kwata ya kamata su yi magana ba. Ai wannan ba shine matsalar mu ba. Zuwan Kabiru Gombe ba shine case ɗin mu ba. In ma matsala ne, wallahi wannan ba shine matsalar mu ba. Matsalar mu, yaya ana kashe mu ba dare ba rana, yan bindiga suna mana rashin mutunci, muna cikin mutanen muna cikin talauci, samarin mu ba aikin yi, a kwashi irin wannan mugwayen kuɗi a je a dinga wasa da su a gaban mutane. Wannan ai ƙarshen wulaƙanci kenan, ƙarshen dangware hanci kenan. Kuma ba kwa so a gaya muku. Wanda ya gaya muku ɗan taurin kai ne, ɗan tsaurin kai ne. Mu mun faɗa muku. Duk wanda ke da damar da ba za mu kwana ba, kar mu kwana, amma mun faɗa muku saboda ba ku kyauta mutane ba. Saboda haka dole mu gaya muku, domin ba za mu yadda mu dira a gaban Allah ranar gobe kiyama Allah ya kama mu da laifin da mun samu damar faɗa muku mu faɗa muku. Shi yasa dole sai mun gaya muku. Wallahi summa tallahi, muna shawartar ku kuma muna jan hankalinku. Wallahi manyan arewa, ku shiga cikin taitayinku. Wannan shine gaskiyar magana. Ku shiga hankalinku, domin irin game ɗin da kuke bugawa sunansa bad game, sunansa damage game ne, irin wanda babu yadda za a yi haifarwa da ƙananun kuɗa mai ido, kuma ba zai haifar muku ba, domin kuna aikata ayyukan da suna isar da wani saƙo a cikin zukatan waɗanda kuke mulka, saƙo na ƙiyayya ko kuke aikata shi, wanda bai kamata ku yi haka ba.
Ku zo ku yi wasa da dollars na America kuna liƙi. Saboda tsabar ma wulaƙanci na ƙarshe, wai amaryar ma, kwalliyar amaryar, abinda ake gaya mana mu talakawan arewa fa, waɗanda muke cikin wannan halin na an kashe mana waɗansu 'yan uwanmu, wasu suna mutuwa da yunwa, abinda ake gaya mana an sai kwalliyar amaryar nan 25 million, ina jin pounds ne ko kuma 25 million, haka ne ko? 25 million pounds. In ma ba pounds ba dai 25 millions, wani kuɗi wanda ba kuɗin Najeriya ba. In kai converting ɗinsa into naira, abinda lissafi ya bayar shine naira biliyan 50 ne aka sai amarya, aka sai kwalliya, kwalliyar da amaryar ta yi. Wannan wani irin wulakanci ne? Wannan wani irin abu ne? Yanzu ba za ku iya ɗiban waɗannan kuɗin ku je ku taimaki mutane ba? Ba za ku iya rage irin wannan bushashar ba, ku je ku taimaki mutanen da kuke mulka, waɗanda a ƙarƙashin ku suke? Duka ayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya ja hankali akan ku ɗebi dukiyar ku je ku ciyar da dukkan, na san za ku ce ai kuna cirewa. Wallahi in muka auna irin barnar da waɗansu daga cikin ku suke yi da dukiyar Najeriya, ba abin da kuke yi, haka za mu fassara abu. Me kuke yi? Ba abin da kuke yi, sunansa babu. Don babu yadda za a yi a kaso 100 ka zo kai abu, ka zo kai kaso 2 a ce ka yi. Wallahi ba wanda za mu yaba a cikin mu, ba wanda ya zama zo mu yabe shi kan abin da bai yi ba. Ƙarya mutum yake yi. Duka ayoyin da suka yi magana, suka ja hankali kan ciyarwa, sun zo sun shiga ta hannunku, ta kunnenku na dama, sun fita ta kunnenku na hagu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Allah ya ce: wal kafiruna humuz zalimuna. Rowa, kin ciyarwa da gangan kana da abun, hali ne irin na waɗanda suke kafirai. Shi yasa Allah ya ce: wal kafiruna humuz zalimun. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fi wa alamu anna Allaha ganiyyun hamid. Allah subhanahu wa ta'ala ya ta magana akan ciyarwa, yana ta magana akan ciyarwa. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Duka waɗannan duka sun shiga ta nan ɗinku, sun fita tana. Sai an tashi buki za a gane kuna da kuɗi. Sai an tashi buki za a gane ashe kun ɗiba da yawa. Wallahi tallahi mun isar muku da sako, kuma mun gaya muku gaskiya. Bushasha ba za mu hana ku ba, ku je ku yi ta yi, amma ku tuna akwai ranar ƙin dillanci, ko dai ya zama ranar gobe kiyama, ko kuma ya zama ranar da talaka wanda suke dangwala muku ƙuri'a za su ce sun ki, sun daina ku. Wallahi akwai wanda a cikin ku in aka daina dangwala masa ƙuri'a, wallahi sai an waye gari gwara mai gadin tasha da shi. Wallahi sun matallahi mun san haka. Saboda haka kunnen ku ya ji, gangar jikin ku ta tsira. Wannan kenan. Babul gusul min aljanabati, babun da ke magana akan wankan janaba. Malam yace: an Abi Hurairah radiyallahu anhu annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kara yadda a gare shi, annan nabi, hakika annabi tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, laqiyahu fi ba'd turuqil Madina, ya haɗu da Abu Hurairah a ɗaya daga cikin hanyoyi na cikin garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita ran gadi, ya je wani guri ko ya je kewaye, zai je ya dawo. Sai ya haɗu da Abu Huraira a kusa da watakila da inda Abu Huraira yake yin wani abu ko kusa da gidansa. Wa huwa junubun, alhali shi Abu Huraira din a lokacin yana da janaba a jikinsa, domin dama babi ne da ke magana akan me? Akan janaba. Qala, sai Abu Huraira ya ce: fanka nastu minhu, sai na makale, ma'ana sai na laɓe wa Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ba na son ya gani, domin ina da janaba, bai kamata ba in je gurin Annabi sallama, domin shi Annabi mai tsarki ne, kuma bai kamata ni ba ni da tsarki in tinkare shi ba. Wannan shine dalilin Abu Hurairah. Bayan ya makale bai je gurin Annabi sallama ba, Abu Hurairah yake cewa: fadhahabtu faktasaltu thumma ji'ita. Yace sai na je, in ji Abu Hurairah, na je, na tafi, na je ne wanka, thumma ji'tu, sannan sai na zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan kenan kaga ya je wankan janaba, shi Abu Hurairah sai ya dawo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam dan su musafaha, su gaisa. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: aina kunta ya Abu Hurairah? Ɗazu na ganka, Abu Hurairah, ina kai, ina ka makale, ina ka shiga, ban ganka ba. Na ganka kuma ko su ginin nan ne ka rasa kawai kai disappear. Ya ina kai? Kala, sai Abu Hurairah ya ce: kuntu junuban, ai ɗazun ai na kasance ina da janaba, na kasance ina da janaba. Fakarihtu an ujalisuka, saboda haka sai na kyamaci a ce ina da janaba kuma in zo in zauna tare da kai ko in zo gurin ka mu gaisa. Wannan dalilin yasa ban zo ba. Wa ana ala ghairi taharatin, Alhalin ni ba ni da tsarki. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Innal mu'minina la yanjus. Sai ce ai tabbas hakika mumini la yanjus, baya taba zama najasa. Ma'ana mumini ba najasa ba ne, wanda ba mumini ba shine najasa. An gane ko? Innamal mushrikuna rijisun, haka ne ko? Saboda haka ne ayar ba? Najasun kai. Saboda haka waɗanda suke mushrikai, waɗanda suke ba musulmai ba, su ne najasa, amma mumini ba zai zama najasa ba. An gane ko? Saboda haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji abin da Abu Hurairah ya faɗa abu ne na mamaki, abu ne wanda shi Abu Hurairah bai kamata a ya kamata tintini ya fahimci cewa idan mutum na da janaba zai iya zuwa gurin wani su yi magana, ko zai iya zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama don su yi magana. Saboda haka janaba ba ta sanya mutum ya zama mai ya zama na cewa mara tsarki. An gane ko? Saboda haka wannan kenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa innal mu'minuna la yanjus, mumini bai zama najasa. An gane ai. Sai hadisi na gaba ta kaice, malai ya ci gaba da cewa ana Aisha radiyallahu anha qalat, an karbo daga Nana Aisha, Allah ya kare da gare ta, take ce qalat, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan tasalla minal janabati, ya kasance idan zai yi wanka na janaba, gasala yadaihi, yana fara wanke hannunsa. An gane ko? Thumma tawadda wudu'ahu lis-salati, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yayi alwala, wata irin alwalarsa dai wacce yake yi ta sallah in za a yi sallah. Ma'ana a wankan janaba ana buƙatar mutum tukunna ya ɗaura alwala yayin da ya zo zai fara wanka. Kafin da ya zo kuma zai fara alwala ɗin, kafin ya fara alwalar, gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance gasala yadaihi, yana wanke hannunsa. Ma'ana kar ka zo ka sa hannunka cikin me, cikin kwano ko cikin ƙwaryar da ruwanka ke ciki ko cikin bokiti. Za ka fara karkatowa ka fara wanke hannayenka, domin hannayenka suna da janaba. Domin waɗansu malaman ma suna ganin idan ka zo ka fara tsumbula hannunka cikin kwano kafin ka fara karkatowa ka wanke, suna ganin kamar ruwan ya lalace. An gane? Saboda haka ne Annabi sallallahu alaihi ya kasance kafin ya fara wankan janaba yana karkato ruwan a jikin hannunsa, kan hannunsa mai albarka, ya fara wanke hannayen tukunna, sannan sai kuma ya ɗaura alwala, irin alwala da ake ɗaura ta sallah. Thumma yaghtasala, bayan yayi wannan sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma sai ya zo yayi wanka daga baya bayan yayi wannan alwala din. Thumma yukhallilu biyadihi sha'rahu, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai kuma yana tsatsefewa da hannunsa, yana tsatsefe gashin kansa, yana tsatsefewa, ma'ana yana sa hannunsa ya tsatsefe gashin kansa, hatta idza zanna annahu qad arwa basharatuhu, har sai ruwan ya ratsa ko ina, ya cuccuɗa da hannunsa, ya shiga ya fitar da hannun, ruwan ya ratsa har fatar cikin, har fatar da ke kasan kansa sallallahu alaihi wasallama. Bayan yayi wannan, afada alaihi alma'a thalathan thalatha marratin, Annabi sallallahu sannan kuma yana zuba ruwa, yana kuza ruwa kansa sau uku. Domin Annabi sallallahu ya kasance a wankansa na janaba yana cuccuɗa kansa, ma'ana yana zuba ruwa a kansa sau uku ya wanke shi da kyau. Domin Annabi sallallahu a wani hadithin daban ya tabbatar mana cewa lallai janaba tana tsira, tana fita a ta ƙofar kowane gashin ɗan adam. Shi yasa gashin kan mutum, kun ga gashi ne mai yawa, ko da gashi ne irin namu, ballantana gashi irin na kan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yawansa ɗan daban ne. Saboda haka shi Annabi sallallahu alaihi yake kuza ruwa a kansa bayan ya cuccuɗa kan hannunsa ya shiga ko ina, sai Annabi sallallahu alaihi ya zuba ruwa a kansa, ya kuza ruwa a kansa, ya zuba ruwa a kansa sau uku. Thumma gasala sa'ira jasadi, sannan Annabi sallallahu alaihi kuma sai ya zo kuma ya wanke ilahirin jikinsa baki ɗaya. Wa kanat taqulu, Nana Aisha ta kasance tana cewa kuntu aktasilu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min ina'i wahid. Tace mun kasance da ni da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko na kasance da ni da Annabi sallallahu alaihi wasallama muna yin wanka tare a cikin kwano ɗaya, nagtarifu minhu jami'an, kuma muna ɗiban ruwan tare, ma'ana ya ɗeba ya zuba wa kansa, ni ma in ɗiba in zuba wa kaina. Aga a irin waɗannan hadisan ne aka gano cewa, aka gano halaccin mutum yi wanka tare da matarsa. To dole sai wankan janaba ne mutum zai da matarsa, ko kuma kowane irin wanka? Kowane irin wanka ya halatta. Amma menene fikihun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga da matarsa cikin banɗaki da wasu wankan janaba? Malamai na farko, malamai suka ce ba wai ya shiga ba ne kurin saboda ya hole, saboda jin daɗi kadai, a'a, ya shiga da ita ne saboda ya koya mata yadda ake ta gani karara. Shi yasa ake son duk mutumin da Yake da mata kai tsaye, to yana da kyau a ce su shiga banɗaki tare da ita, ya tambaye ta yadda take yin wankan janabanta. In ta iya, fa ni'ima. In ya fi ta iyawa, ya ƙara mata ilimi. In ta fi shi iyawa, ta ƙara masa ilimi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kun ga ya shiga da matarsa saboda me? Saboda ya koya mata yadda ake yi, domin a gurinsa ne ake koyi, domin kar a je gida bata koshi ba kai wa dawa, sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine. Ina jin a wannan hadisin guda biyu za mu tsaya. Wanda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Kafin mu sallama, akwai wancan da sunan sa dan Sulajan Muhammad ibn Muhammad, wanda muka kirawo ka, na kirawo ka, na ce maka ina miƙo maka gorin gayyata na muƙabala, amma na ga har yanzu hauragiya kake. Ina jin lallai jijiyoyin da ke kai sako kwakwalwarka kai ma ina jin sun karkatse. Ina jin baka da hankali sosai, domin maganar da muke gaya maka daban, abun da kai kake faɗa daban. To abun da nake so in gaya maka, lokaci ƙure maka yake, domin duk wannan hauragiyar da kake, wallahi lokaci in ya haɗe, na rantse da Allah sai mun dira masallacin nan. Ya rage naka, ko mu je ka gudu kawo kanka, ko ka gudu sai mun zauna bakin masallacin Allah, wallahi sai mun buga maka hawk over. Ka san hawk over ko? In baka yi bal baka je ka tambaya me hawk over. Hawk over shine a zo za a yi ball tare da ku, ku ƙi fitowa, to za a buga ta haka a dinga kurun hulla ta cikin ragin, kuma a rubuta an cinye ku. To wallahi mun zo ko baka tsaya ba, to ina mai tabbatar maka wallahi sai mun zauna bakin masallacin ka, sai an yi wannan muƙabala, mun sa wani a madadin ka. In ya kada mu, kai ka kada mu, in mun kada shi, wallahi ke muka kaya. Kuma sannan abu na gaba da nake so in gaya maka, ka gaya wancan abokin naka wanda in ka faɗi maganar hauka yake ƙoƙarin kare ka, da hadisan da yake kawo yake ƙoƙarin murɗa su, wancan Husaini ɗin can, ka gaya masa idan kai za ka wakilce shi, to kai ku shiga ciki, sai shi ya shiga ƙarƙashin inuwarka. Domin na faɗa maka, da kai da shi babu wanda za mu yi muƙabala da ku ta intanet ko kuma ta social media, ba ku isa ba. Ku muƙabala da ku tana buƙatar a zauna gaba da gaba, ku faɗa mu faɗa, ku ce mu ce. In kun ce tana guri, maganar na guri kaza, tana cikin littafi kaza, idan akwai littafin a gurin ku, ku buɗa ku karanta mu gani. Idan ba ku da shi, mu ma akwai littafin a gurin mu, mu buɗa mu ɗora hannunka a kai. Wannan shine abin da muke buƙata. Babu a cikin ku wanda ya isa. Shi yasa har yanzu duka ku ne kuka koma gefe, wanda ya karanto hadisinsa guda ɗaya ya ce Allah ya la'anci mai kaza, wancan ma ya karanto ya ce kaza. Ba ku isa ba ku yi mana dabarar da za mu zo mu fara karanta hadisai daga nan, mu fara karanto ayoyi. Domin idan ina so jama'a su gane abin da yasa suke zuwa sai su ɓuya, sai su karanto hadisi ɗaya, su karanto aya, su dinga ƙoƙari su dinga cewa mu mun magana muke mun ki. Abin da suke so, mu ma yanzu mu fara aikawa da hadisan da ayoyin. To kun ga in mun fara, kun ga an fara muƙabala ɗin kenan ta social media. To ba za mu fara ta social media ba, ku ta karantawa, ranar kure kuna nan zuwa. Saboda haka za ku zo a maganganun da kuke yi, za ku kare su a ayar Qur'ani, za ku kare su a hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da aqwal, maganganun magabata na ƙwarai, ba wai maganganun ku ba na molanka. Domin Allah subhanahu wata'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu atiiullaha wa atiiur rasul fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Saboda haka in dai har da gaske kuke, wannan haukan za ku iya karewa. Muna jiran ku, ko yau ko gobe ko in an jima, muna jira ku aiko mana, domin mun fi son tunda shi Hussein yana can gurin, rashin kunyarsa ta ƙarya ce, ba zai iya hawa jirgi ya zo ba. To ya kamata kai Muhammad ibn Muhammad ka kira shi a waya ka ce za ka wakilce shi a Najeriya, domin in mun kada kai, wallahi har shi muka kayar. Kuma mun yadda in ka kada mu, mun yadda ka kada mu gaba ɗaya. Saboda haka abin da muke so da kai, ka kira shi, dan so muke sai mun kawo ƙarshen rashin kunya ku da irin maganganun da kuke wa mutane na tsaurin kai. Saboda haka shi yasa muke son mu zauna da ku gabar da ya kamata mu ci kwalar ku, mu ɗau hannunku, mu nuna muku gabar da kuka kasa ganewa, mu ci kwalar ku, mu nuna muku gabar da za mu bi ku a hankali, mu bi ku a hankali, mu nuna muku. Shine dalilin da yasa ba za mu yi muƙabala da ku a social media ba, gaba da gaba za mu yi da ku. Inda kun shirya kun isa, ku kirawo ku ce rana kaza a zo. Kai da ka zo kana cewa mutane wai a zo stadium, kai mu za ka dinga kallon idan mu kana gaya mana a zo stadium? Uban waye da tara maka mutane a stadium? Mu ne za mu tara maka mutane ko gwamnati? Gwamnati sa aka ce da za ta tara maka mutane a stadium? Ko ka zo ko ka kira mu ko kar ka kira mu, wallahi lokaci na da kure maka. Mu a gurin mu muna da lissafi yana da idan ya cika, wallahi za mu diran maka. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika.